Aksara min 70 marratan, fiye da sau 70, wato yana istighfari. To wai manzo Allah, wato tunda ya ce la yubanu ala qalbi, zuciyarsa da wannan, to ya san wai saƙon Allah ne ke kawo wannan, shi yasa ya sai istighfari.
قوله تعالى
Sun kafa hujja da faɗin Allah akan hikaya Annabi Nuhu.
نعم، وإلا تغفر لي وترحمني.
An ya ce la tas'alni ma laysa laka bihi ilmu ko? Ya ce Allah, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmu wa illa taghfir li wa tarhamni. In baka gafarta min ko ka yafe min baka ko ka ci kaina ba, har zuwa a kullum da ne ko har zuwa ƙarshen aya. Shi ma sun kafa hujja wai ana ai Annabi Nuhu ya saba ma Allah ne, domin Allah tun farko ya ce masa kawai ayyuna bukan saboda to me yasa yau da jirgi ya zo ba an ga ya yau zai ce kaza? Ai ana ka kai saba Allah. Yanzu don ka ce Allah ya mai da kai wali, ka saba ma Allah. To amma misali an ce addu'a baya mai da mutum annabi, ka ce Allah ya mai da kai annabi ba ka saba ma Allah kuma ka saba ma Allah ba, ai ba za sani zalika fadlullahi. Amma dai ka san bayan manzo Allah ba wani annabi, yanzu sai a kira ka da ganganci. Amma inda a ce ka annabi ne ka ce Allah ya saka zama annabi, ai ba ka saba Allah don da sauran annabawa a baya. Amma tun da ya zo to shi ke da ladabi ya ba. To a nan in ka roƙi Allah abin da baka san ba a roƙe shi ba, ai baka saba Allah ba, ko ba haka ba? To in shi ya roƙi Allah cewa ya roƙe shi, ai Allah ma ya ga masa la tas'alanni ma laysa laka bi ilm, kakkai tambaya akan abin da baka sani. Sai ya ce Allah ka gafarta mu, ina neman tsari daga wurinka, kan in tambaye ka ma laysa li bi ilm, abin da ba san shi ba, wa illa in baka gafarta, ina roƙon ka gafarta mu. To malam ya ce wannan ba duk ba da ba zunubai ba ne da za tun sai wani mana a gaba.
وقال عن إبراهيم.
Ya kuma faɗa akan magana Annabi Ibrahim.
نعم، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Yawmaddin, wanda nake fatan ya gafarta min laifuffuka na ranar da yake kama mutane da laifuffuka. Wai Annabi Ibrahim da kanshi ya faɗi ya saba ma Allah, to ya wani zai ce ba saban Allah ba ne?
نعم، وقوله عن موسى تبت إليك.
Da kuma faɗin Annabi Musa, ai ya ce Allah tubtu ilayka, lokacin da Annabi Musa rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Fa ma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka, na tuba. To yanzu don Allah ɗan uwa bari mu zo a nan, ko da magana ne daga ya ce Allah ya gafarta masa, ai Allah ya gwada mashi ya gan shi, shi ya ga yadda Allah yake da kansa. Allah ya ce masa ba za ka iya gani na ba, amma ga dutse can zan yi tajalli a kai, kalli dutsen. In dutsen nan ya tsaya ka gan shi dan bayan nan da wani lokaci, to ni ma za ka gani. To fa da ba ta jalla rabbuhu li jabal ja'alahu dakka wa harra Musa sai da Allah ya tajalli dutse ya tarwatse. Abinda hikimar wannan ta wurin zuciyar ɗan adam dutse ya fi shi tauri. Saboda haka dutse bai iya ɗaukar Allah ba, to balle ɗan adam. Amma ai kakka manta akwai hadisin kursi da manzon Allah ke cewa Allah ya ce da sammai da ƙasai da al'arshi da kursi ba su iya ɗauka shi, amma zuciyar ɗan adam mumini na iya ɗaukar shi. Ta na magana al'arshi, hadisin kursi ne, sama da ƙasa da kursi da al'arshi ba za su iya ɗaukar Allah ba, amma zuciyar mumini na iya ɗaukarsa. Wannan ba to saboda haka da Allah ya tajalli akan dutse ya tarwatse, Annabi Musa ya suma da ya farfado sai ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, na tuba. Yanzu laifin da ya saba ma Allah, ai bai saba ma Allah, to me yasa ya ce tutu? Don ka gane shiga da fita da sarƙa na kalmar larabci, ba komai za ka ɗauke shi ka ce yadda yake haka yake bane, ba haka yake bane. Sai ce mene?
نعم، وقوله.
Da kuma faɗinsa.
نعم، ولقد فتنا سليمان.
Allah ya ce laqad fatanna Sulaiman, mun jarabci Annabi Sulaiman. Wannan shine hujja na 19, shine hujja na ƙarshe da malam ya kawo wanda zai koma ya warware su daga kan cewa niyyar da tana da Allah ma ta kaddama nan, ayoyi ne guda 19 malam ya kawo su, wanda ya kawo wani bai ƙarasa ba, wani kuma ya ƙarasa, duka da haka. To 19 da zai shiga wato warware su ila ma ashba hazihi zawahir, Abinda yayi kama da waɗannan, wato ma'anarsu ke a ma'anar.
ila ma ashbaha zawahir.